Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu. Insha Allah yau, kamar yadda za ku ji, za mu kawo muku labarin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hito ya yi magana akan manya-manyan malaman makaranta na gaba da secondary school, wato jami'a. Ya zo ya umarce su da cewa kowa ya koma bakin aikin shi sakamakon hutun da suka ɗauka na tsawon lokaci, tsawon wata 6, tsawon wata 5 suna hutu na yajin aiki. Kamar da yadda kuka ji, shugaba Muhammadu Buhari ya wallafa wannan labari nashi ne a lokacin da zai je hutun, a lokacin da zai je sallar idin shi a gida. Ya tara manema labarai, ya musu bayanin cewa insha Allahu kwanan nan ba da jimawa ba kowa zai koma bakin aiki, wato ɗalibai da suke zaune gida tsawon wata 5 suna hutun sakamakon yajin aikin da malamansu suka je. Insha Allah su kuma malaman sun fito sun nuna bayani akan abin da yake faruwa, sun nuna cewa lallai ya kamata a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dubi ƙorafin da suka ba su a kafin nan ko za su koma. Saboda ya nuna cewa ba zai yiwu a ce su share wata 5 suna wannan hutun ba, kuma abin da suke nema akan abin da ya sa su wannan yajin aikin bai samu ba. Kamar da yadda kuka ji suna faɗi, sun nuna cewa abubuwan da suka kindayo sun kama kamar haka, guda biyu kamar haka. Na farko dai sun nemi cewa allowance ɗin da ake ba su da kuɗin da ake biyan su na salary ɗinsu baya isan su, suna buƙatar a ƙara musu su ma wannan. Sannan kuma malaman sun fito sun nuna cewa ya kamata a ce gwamnati ta daina kafa makarantun nan jami'o'i haka nan, indai har za a samu biyan buƙata, saboda makarantun nan jami'o'i suna yawa, kuma suna yawa ana samun matsaloli, suna ƙara rage samun salary nasu. Kamar da yadda kuka ji ga wayannan mutane. Amma insha Allah shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya yi magana, ya nuna cewa kafin nan zuwa wani lokaci, bai dai ba da takamaiman lokaci ba, ya ce komai zai warware insha Allah. Saboda wannan yajin aikin da malaman suke zuwa ya jawo hasara ba ƙarama ba ga ɗaliban makaranta ta gaba da secondary school, wato jami'a. Wannan hutun da malaman suka je ya jawo cece kuce sosai, saboda cewa ɗaliban su ma suna ganin ba a musu adalci ba, su kwashe har tsawon wata 5 suna zaune a gida ba su siɗi balle saƙa. Ɗaliban sun fito sun yi cewa wannan gwamnatin dai gaskiya bata musu adalci ba, ya kamata a wa malaman abin da suke so domin su ma su samu su ci gaba da karatunsu. Insha Allah kuma anan muka kawo wannan ƙarshen shiri. Ku danna mun subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu.